Idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka duba daga nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe. Ɗan wasa Jude Bellingham ya bayyana cewa komawarsa ƙungiyar Real Madrid a bazarar da ta gabata ya kasance dalilin ƙwarin gwiwa da ya samu, domin ya ƙi amincewa da damar ƙulla yarjejeniya da wasu manyan ƙungiyoyin Turai. Ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Manchester City sun fafata sosai wajen ɗaukar Jude Bellingham haɗe da ƙungiyar Real Madrid a kakar wasan da ta wuce, amma a ƙarshe an shawo kansa ya zaɓi komawa ƙungiyar Real Madrid a kan cinikin kuɗi Euro miliyan 134 a watan Yuni. Jude Bellingham ya bayyana cewa, "Na tattauna da wasu ƙungiyoyi, amma lokacin da ƙungiyar Real Madrid ta shigo zawarcina, abin ya kasance abin mamaki sosai a gare ni," inji ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila gabanin fuskantar Manchester City a gasar zakarun Turai a makon nan da suka yi wasan da suka doke ƙungiyar Manchester City ɗin a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Ɗan wasan ya ƙara da cewa, "Dalilin da ya sa na koma ƙungiyar Real Madrid shine ɗaukakar da kulob ɗin yake da shi, sannan kuma da yadda ƙungiyar take tsare-tsaren abubuwanta na ci gaba. Sannan na san in na koma ƙungiyar zan samu damar yin wasa tare da 'yan wasa masu ban mamaki, 'yan wasan da suke fitattu a duniyar ƙwallon ƙafa. Shi yasa na yanke shawarar zuwa ƙungiyar Real Madrid. Ina da abubuwa sosai da zan ambata dangane da wannan ƙungiyar, amma ina godiya a duk lokacin da na shiga filin ɗaukar horo sanye da alamar ƙungiyar a ƙirjina." Wannan kalami dai daga bakin ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Jude Bellingham ne. A baya-bayan nan dai an kasance ana sukar ɗan wasa Jude Bellingham sabida baya nuna irin hazaƙar da ya kasance yake nuna tun bayan zuwansa ƙungiyar Real Madrid. Sabida lokacin da ya zo ƙungiyar Real Madrid yana zura ƙwallaye a duk wasa akai-akai, amma yanzu ya kwana biyu bai zura ƙwallo a raga ba, inda shi da kansa kocin ƙungiyar ya fito ya kare ɗan wasan, inda ya ce Jude Bellingham dama ya kasance ɗan wasan tsakiya ne, ba ɗan wasan gaba wanda yake zura ƙwallaye a kullum. Kuma yanzu yana aikin sa ne na ɗan wasan tsakiya, ba wai aikin ɗan wasan da yake zura ƙwallo ba. Wannan kenan dai ta ɓangaren ɗan wasa Jude Bellingham. Yanzu kuma za mu diba wani rahoto dangane da ɗan wasa Jadon Sancho, inda rahoton ya bayyana cewa Jadon Sancho a shirye yake ya koma ƙungiyar Manchester United idan ƙungiyar ta yanke shawarar korar kocinta, wato Erik ten Hag. Ɗan wasan ya koma Borussia Dortmund a matsayin aro a watan Janairu bayan da ya samu saɓani da kocin ɗan asalin ƙasar Holland ɗin. Har ila yau dai ƙungiyar Manchester United ɗin na son ci gaba da riƙe ɗan wasa Kobbie Mainoo, kuma suna tattaunawa kan sabon kwantaragi da ɗan wasan. A ɓangaren 'yan wasan da ƙungiyar ke son ɗauka kuma, Manchester United na fatan kawo sabon ɗan wasan baya na tsakiya, kuma zuwa yanzu sun ba da fifikon siyan ɗan wasa Jean-Clair Todibo na ƙungiyar Nice maimakon ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar Everton, sabida farashin ɗan wasa Jarrad Branthwaite ya yi yawa. Ƙungiyar Chelsea kuma da ƙungiyar Barcelona na zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar AS Roma Paulo Dybala, wanda kwantaraginsa zai ƙare a shekarar 2025, cewar shahararren ɗan jarida Rudy Galetti. Ta ɓangaren ƙungiyar Real Madrid kuma na tunanin ko za ta iya biyan fam miliyan 35 na siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong, cewar jaridar Teamtalk. Rahoton ya ƙara da cewa Frimpong, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester City ne, ya ci gaba da kasancewa kan gaba cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Bayern Munich ke son ɗauka. Manchester City kuma za ta iya sake zawarcin ɗan wasan ƙungiyar West Ham United Lucas Paqueta, kuma suna da yaƙinin zai iya taka leda a wurare uku daban-daban ƙarƙashin kocin ƙungiyar Pep Guardiola, cewar jaridar The Athletic. Amma ƙungiyar ta City na ƙoƙarin shawo kan ƙungiyar West Ham ta rage buri a kan ɗan wasan, domin a farko ta bayyana za a biya fam miliyan 85 domin ɗaukar ɗan wasan. Ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal kuma, ƙungiyar na duba yiwuwar ci gaba da sha'awarta ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar Aston Villa Douglas Luiz a kakar wasa ta bana, yayin da Barcelona kuma ta sanya ido kan ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin. Ɗaya daga cikin 'yan wasan da zai iya barin ƙungiyar Arsenal don tara kuɗin shiga shi ne ɗan wasan Nketiah, inda ake sa ran Gunners za ta buƙaci fam miliyan 40 don siyar da ɗan wasan. Har wa yau dai Arsenal ce kan gaba wajen ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting Lisbon Ousmane Diomande, wanda ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Bayern Munich ke nema. Kuɗin ɗaukar ɗan wasan ya kai fam miliyan 68. Wani ƙarin mai tsaron baya na tsakiya da ƙungiyar Arsenal ke sha'awar ɗauka shine ɗan wasan ƙungiyar Frankfurt, Willian Pacho, wanda ita ma ƙungiyar Liverpool ke zawarcinsa. Ɗan wasan mai shekaru 22 zai iya kasancewa tsakanin farashin Euro miliyan 40 zuwa Euro miliyan 50, cewar jaridar Sky Sports ta Germany. Ƙungiyar Tottenham za ta gwammace ta tsawaita kwantaragin aro na ɗan wasa Timo Werner maimakon biyan fam miliyan 15 domin ɗaukarsa. Tottenham dai ta ɗauki ɗan wasan na gaba daga ƙungiyar RB Leipzig a watan Janairu. Haka zalika, ta ɓangaren ƙungiyar Barcelona kuma, ɗan wasa Ronald Araujo, babban ɗan wasan da ya yi sanadiyyar ficewar ƙungiyar Barca daga gasar zakarun Turai sakamakon jan kati mai ban haushi da ya samu. Ɗan wasan bayan na ƙasar Uruguay ya gode wa magoya bayansa, inda ya ci gaba da cewa, "Wasannin da suke bani farin ciki sosai yanzu sun sa ni jin takaici. Ina so in gode wa duk wanda ya tsaya min, da abokan wasana da suka ba da duk wata gudunmuwa a filin wasa, da kuma magoya bayan da suka tsaya tare da mu har zuwa ƙarshen wasan, kuma gaskiya na yi nadamar abin da na yi." Ɗan wasan dai ya tura saƙon ne a rubuce a kafar sada zumunta ta Instagram. Bayan saƙon da Ronald Araujo ya tura, wasu abokan wasan shi sun nuna goyon bayansu, inda a cikin abokan wasan nasa da suka goyi bayan shi suka haɗa da ɗan wasa Pau Cubarsi, wanda ya ce, "Koyaushe muna tare da kai, jarumina," yayin da ɗan wasa Fermin Lopez ya rubuta cewa, "Koyaushe muna tare da kai, ɗan uwa." Araujo, wanda ya karɓi jan kati kai tsaye daga alƙalin wasa na ƙasar Romania sakamakon laifin da ya yi wa ɗan wasa Bradley Barcola, ba zai buga wasan farko na gasar zakarun Turai na gaba ba saboda dakatarwa. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shirye take ta baiwa ɗan wasa Anthony Martial damar sake farfaɗo da rayuwarsa ta gasar Premier League, yayin da yake shirin barin ƙungiyar Manchester United a matsayin kyauta a wannan bazarar. Haka zalika, mai yiwuwar maye gurbin Martial a ƙungiyar Manchester United zai iya zama ɗan wasa Ivan Toney, amma ɗan wasan na ƙungiyar Brentford yana son albashi mai tsoka na Euro 250,000 duk a mako, fiye da yadda Bruno Fernandes yake samu don komawa Old Trafford. Ƙungiyar Barcelona kuma da ƙungiyar Manchester City duk sun tattauna da wakilan ɗan wasan tsakiya na RB Leipzig, wato Dani Olmo. Haka zalika, ƙungiyar Fulham na shirin sabunta zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Chelsea, Trevoh Chalobah, wanda za a iya barin shi ya bar ƙungiyar ta Stamford Bridge a wannan bazarar. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan da muke tafe da su domin ku. Ku daure ku diba daga nan ƙasa ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da sambaɗo muku zafafan labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa.